Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Za ku saurari tafsirin Qur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Mustapha Abu Musab da mai ja masa baki Malam Jafar Babangida. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi wanda muke gabatar da tafsirin Ramadan, wanda yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 3, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu dai, har zuwa jiya muna cikin Suratul Hashri, wanda a jiya mun kai kusan ayoyi guda 10 a cikin wannan sura, ko sama da 11 ko to, amma za mu ɗan koma daga aya ta 9 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hashri, wallazina ja'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولون الأدبار ثم لا ينصرون. ولئن نصروهم ليولون الأدبار ثم لا ينصرون. ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim, da waɗanda suka zo a bayansu, bayan muhajirai da Ansarawa kenan. Mutanen Makka su ne muhajirai da kuma mutanen Madina su ne ansar. To shine wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu, yaquluna rabbana ighfir lana, suna cewa ya Ubangijinmu ka gafarta mana, wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, su ne muhajirai ɗin da Ansarawa. Wala taj'al fi qulubina ghillan, kada ka sanya wani kulli a cikin zukatanmu, shine kullata da jin haushi, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, domin haƙiƙa kai mai tausasawa ne mai jin kai. To sai Allah ya ci gaba da cewa alam tara, shin baka gani ba, ma'ana baka yi duba ba, ilal ladzina nafaqu, zuwa ga wanda suka yi munafunci, su ne munafukai irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi yasa aka ce manzo Allah alam tara ilal ladzina nafaqu, shin baka yi duba zuwa ga waɗanda suka yi munafunci ba, Yaquluna, suna cewa, li ikwanihim, ga ƴan uwansu, su ne Banin Nadir. Yaquluna li ikwanihim allazina kafaru, suna cewa ga ƴan uwansu wanda suka kafirta ko wanda suka kafirce, min ahlil kitabi, daga cikin mazuwa littafi, ma'abota littafi kenan, su ne Banin Nadir. La in ukhrijtum, wallahi idan aka fitar da ku, lanakhrujanna ma'akum, tabbas za mu fita tare da ku. Lokacin da suke musu alkawari, in an fitar da ku daga garin Madina, to za mu fita tare da ku. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, sannan ba za mu yi biyayya ga wani ɗaya daga cikin mutane ba akan ku har abada. Duk wanda zai faɗi wani abu mai muku kaza ko mu shirya wani abu, ba za mu masa biyayya ba kowa har abada. Haka suka yi musu alƙawari. Sannan suka ce wala in qutiltum, kuma idan aka yaƙe ku, lanansurannakum, za mu taimake ku, tabbas za mu taimake ku a wajen wannan yaƙin. Wallahu yashhadu innahum lakazibun, Allah ya shaida cewa su maƙaryata ne a cikin wannan da'awar tasu, ba gaskiya suke ba. Suka ce la in ukhriju, Allah ya ce la in ukhriju, idan aka fitar da su din, la yakhrujuna ma'akum, ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu, idan aka yaƙe su, la yansurunakum, ba za su taimake su ba. Wala in nasaruhum, idan ma suka taimake su, an taho rimi-rimi, la yuwallunna al-adbara, za su juya da baya suna masu guduwa. In suka ga abu ya taso na yaƙi fa za a yi a cin musu, inda an taho rimi za su taimake su, to suna zuwa sai su juya, ma'ana su juya da baya su gudu. Thumma la yunsaruna, sannan kuma ba za a taimake su ba. La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim, Allah ya ce ku kuka fi tsananin tsoro a cikin kirazansu, min Allah, fiye da Allah, su waɗannan mutane. Zalika, wannan ya kasance ne, bi annahum qaumun la yafqahun, saboda mutane ne wanda ba sa fahimta. La yuqatilunakum jami'an, Allah ya ce ba sa yaƙanku gaba ɗaya su Yahudawa, illa fi quran muhassanatin, sai a cikin garuruwa wanda suke masu ganuwa, kamar yadda aka yi Isra'il, aka yi wa Iran yanzu kenan. Ba za su fito yi su mubaraza tsakanin ku da su ba, sai dai ta gefe su jefo muku wani saboda tsananin tsoron su. Shine Allah ya faɗa a nan, la yuqatilunakum jami'an, ba sa taɓa yaƙa ku gaba ɗaya, illa fi quran muhassanatin, sai a cikin garuruwa wanda suke masu ganuwa, wanda suke a gine, aw min wara'i judur, ko kuma ta bayan katangu. Wata wata kira ana ta aw min wara'i jidar, ko ta bayan katanga. To shine sai ta bayan katanga za su jefo muku, duk sharrin su ne wannan. Sai aka ce ba'asuhum bainahum shadid, yaƙar junan da take a tsakaninsu tana da tsanani. Sannan ta hasabuhum jami'an, za ka yi tsammanin cewa suna tare da juna, wa qulubuhum shatta, amma zukatansu a rarrabe suke. Kamar yadda su wannan wanda suke waɗannan Yahudawa na Isra'ila da kuma su Amerika, kaga za ka yi tsammanin tare suke, amma kuma manufofinsu daban-daban ne. Sannan kuma aka ce zai zamto ba'asuhum bainahum shadid, yaƙar da suke da adawar da suke da juna tana da tsanani, amma in wani abu ya taso za su zo su haɗu, su nemi taimakon wannan kabila, su nemi taimakon wannan gari, su nemi wannan taimakon wannan gari. Su musulunci suke so su yaƙa. Shi yasa abin da aka yi wa Iran musulunci aka yi wa, ba wai su wai suna magana ko shi a kowa ƙasa ce ta shi a su manufarsu shine kawai musulmai, bari a rusa musulmai din. Su a matsayin kawai shi duk kowace ƙasa in dai aka ce musulmi, musulmi duk ɗaya ne a wajensu, ko wannan ɗariƙa yake, ko wannan ɗariƙa yake, wannan yana Ƙadiriya, wannan yana kaza, su ba ruwansu da wannan, su musulunci suke yaƙa. Tahsabuhum jami'an, za ka yi zaton cewa suna haɗe, amma wa qulubuhum shatta, Allah ya ce zukatansu a rarraba suke, wata manufa ce ta haɗa su yanzu, nan gaba rabuwa za su yi. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun, Allah ya ce saboda su mutane ne wanda ba sa hankalta, ba sa taɓa hankalta. Saboda haka ba abun murna ba ne abin da aka yi wa Iran ba ƙaramin illa ba ce ga musulunci. Su musulunci suka yaƙa, ba wai ƙasar Iran ɗin ba. Kuma ba a fata in abin ya ci gaba da wannan, to zai bi kuma sauran ƙasashe na musulmi, su ma ana ta kai musu hari, a kai wa wannan ƙasa, a kai wa wannan ƙasa. An kana munna an kai wa Iran saboda suna wata aƙida, to su ba su ne manufarsu ba, musulunci suke wa. Shi yasa aka ce la'antum ashaddu rahabatan fi suduri min Allah. Ku kun fi tsananin tsoro a cikin kiradansu, a cikin zukatansu fiye da Allah, saboda su Allah ba sa ganin sa, kuma azaba Allah ana iya jinkirta ta sai a lahira. To shi yasa la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, wannan tsoron da suke muku a cikin zukatansu ya fi tsoron da suke wa Allah, saboda suna ganin azaba Allah tana da jinkiri. To sai aka ce la yuqatilunakum jami'an, ba sa taɓa yaƙar gaba ɗaya, a fito su fito su fito na fito da ku a zo a yaƙi, ba za su taɓa yadda ba saboda wancan tsoron nasu. Illa fi quran muhassanatin, sai a cikin garuruwa wanda suke masu ganuwa, wanda aka gine su, aka ba da tsaro, aka yi waye, aka yi waye, daga nan za su dinga yaƙau, su dinga turo muku makamai, suna harbo muku bama bamai da nukiliya da sauransu. Sai aka ce aw min wara'i judur, ko kuma ta bayan katangu za su dinga harbo muku, amma su fito a yi ba za su yi ba saboda tsoro. Ba'asuhum bainahum shadid, Allah ya ce yaƙar da take tsakaninsu, yaƙin da yake tsakaninsu da adawar da take tsakaninsu mai tsanani shi. Tahsabuhum jami'an, za ka yi zaton cewa suna tare a waje ɗaya, wa qulubuhum shatta, amma kuma zukatansu a rarraba suke. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Allah ya ce wannan ya kasance ne saboda su mutane ne wanda ba sa taɓa hankalta. Kamar shaytan, kamar salil lazina min qablihim, kamar misalin waɗanda suke kafin su ne, ƙariban a kusa-kusa da suka wuce. Su waye kenan? Ahalu Badar daga cikin mushrikai, su ma abin da suka kenan. To shine aka ce kamar salil lazina min qablihim qariban, kamar misalin waɗanda suke kafin su ne daga cikin wanda suke mutanen Badar a kusa-kusa da suka wuce. Zaƙu wa bala amrihim, Allah ya ce sun ɗanɗani hukubar al'amarinsu, sun ɗanɗani kuɗarsu a duniya kenan, sai da aka yi musu raka-raka. Shi yasa Allah ya ce wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah. Allah ya taimake ku a yaƙin Badar lokacin da kuke ba ku da yawa, sai Allah ya taimake ku rakarkaza su, musulmai suka yi musu kaca-kaca, kuma aka tabbatar da me mala'iku suka sauko suka taimaka wa musulmai. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Mala'iku suka sauko suka taimaka wa musulmai. To shine aka ce zaqu wa bala amrihim, sun ɗanɗani kuɗa su, sun ɗanɗani uquba al'amarinsu a yaƙin Badar. Sannan walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. To sai aka ce kamar salin shaiɗani, kamar misalin shaiɗan ne, iz qala lil insani kfur, yayin da zai ce wa mutum ka kafurta. Za mu ji kissar da aka kawo akan irin wannan ɓangaren. Kamar misalin shaiɗan ne da zai ce da mutum ka kafurta mana. Falamma kafara, lokacin da ya kafurta, kala sai ya ce inni bari'un minka, ni na barranta daga gare ka, ba ni ba kai, tunda ya jefa shi cikin ramin ya faɗa. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Haka zai ce masa. Haka shi dan dama yake rudin sa. Fala yaghurrannakum Allah, ma'ana fala yaghurrannakum billahi al-gharur, domin inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa. To sai aka ce fakana aqibatahu ba, ƙarshen su ya kasance su biyu, shine fakana aqibatahuma, ƙarshen al'amarin su ya kasance ko zai kasance su biyu. Wa kenan? Shi wanda yake mai zaluncin ko da wanda aka zalunta, shi wanda ya batar din da wanda ya batar, shedan din da wanda aka batar. Annahuma fin nari, cewa su suna cikin wuta, wuta za su shiga, khalidaini fiha, za su dawwama a cikinta. Wa zalika jazaa'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai. An gane ko? To wannan shine tarjamar waɗannan a Ayoyi za mu biyo bayani kamar haka. Bayan mun fara da cewa wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu, bayan waɗanda suke a ahal Badar da kuma wanda suke wannan kai ahal Makka da Madina, su ne muhajirai da Ansarawa, wanda suka zo a bayansu, ya kulu na rabbana ghfir lana, suna cewa ya ubangijin mu ka gafarta mana, wali ikhwanina allazina sabaquna, da kuma ƴan uwanmu wanda suka rigaye bil imani, da yin imani, su ne mutanen Makka da Madina. Wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kada ka sanya wani kulli a cikin zukatanmu, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, domin kai mai tausasawa ne kuma mai jin kai ne. Wannan su ne kisimi na uku wanda za su zo bayan muhajiruna da ansar, wanda za su biyo bayan su da kyautatawa. Shi yasa Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce wanda suke riga, ma'ana suka rigaya mutanen farko daga cikin muhajirai, suka rigaya da yin imani, muhajirai da ansar da kuma wanda suka biyo su da kyautatawa, Allah ya yarda su. Wa adalahum jannatin tajri tahta al-anhar. To wanda suka biyo bayan su da kyautatawa su ne attabi'una li atharihim alhasana, wanda suka biyo tsatsan su da kyautatawa kuma suka siffantu da siffofi masu kyau a sirrance da kuma a bayyane. To shi yasa aka ce wallazina ja'u min ba'dihim din yaquluna qalina, suna cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan bughdan wa hasadan. Allah kada ka sanya wata kiyayya da hasada a cikin zukatanmu lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, domin ya Ubangijinmu kai ne mai tausasawa kuma mai jin kai. To a nan ana nufin gillan suke roƙo, kada Allah ya sanya musu ƙiyayyar muminai da duk wani musulmi. Haka musulmi na ƙwarai yake, baya taɓa ƙin ɗan uwansa musulmi duk inda ya kasance kuwa. Al-muslimu aqul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Duk abin da ya samu dan uwanka musulmi a ko ina yake, kaman kai ya samu ne. Shi yasa ya zo a cikin hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa a nan an umarce mu da mu nema wa sahabban Annabi gafara sallallahu alaihi wasallam, domin an tambaye, aka ce dalilin da zai sa wannan al'umma ta tafi shine idan ya zamto al'umma ta ƙarshe tana zagin mutanen farko, to wannan al'umma ta tafi, alkhairinta ya tafi kuma ta halaka. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ji shi yana cewa abin da yake tafiyar da al'umma wannan ta manzo sallallahu alaihi wasallam shine mutanen ƙarshe, al'umma ƙarshen zamani, su dinga la'antar wanda suka gabace su, sahabbai da tabi'ai da sauransu. To al'umma ta lalace, al'umma ta halaka. Abin da aka umarce, rabbana ghfir lana wa li ikwanina allazina sabaquna bil iman, abin da ya kamata a kenan. Sahabbai su ma haka, a nema musu gafara. In ba za ka faɗi alkhairi ba, kai shiru, ka ambace su da alkhairi, ka nema musu gafara Allah. In ba haka ba, ka kama bakinka. Fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya faru tsakaninsu na saɓani, Allah ya gafarta musu. Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'ati usra min ba'di ma kada yazi qulu fariqin minhum thumma taba alaihim liyatubu innahu bihim ra'ufur rahim. Allah ya gafarta musu, muhajirai da Ansarawa, min ba'di ma kada yazi qulu fariqin minhum, duk tsananin da suka shiga. Allah ya ce ahal Badar, ku aikata duk abin da kuke so, daga yau Allah ya yafe muku duk abin da za ku yi bayan wannan rana. Su ahal Badar da kuma dukkanin sahabbai, shi yasa aka ce a nan muhajirun wal ansar din gaba ɗaya a dunkule. To a nan umarnin da ake shine a nema musu gafara, a bambace su da alkhairi, a kame baki daga mummunar magana a kansu, su sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. Domin Allah ya ce wa alamu a wallazina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, shine aya da makaranta a baya, su ne mutanen Madina.
Wanda suka zauna a gidan hijira, shine Madina, wal imani, suka zaɓi yin imani ko kuma suka yi imani ma, min qablihim, kafin zuwan mutanen Makka, shine suke neman Allah ya gafarta wa ‘yan uwansu. Sannan sai aka ci gaba da cewa alam tara ila allazina nafaqu, shin baka yi duba zuwa ga waɗanda suka yi munafunci ba? Su ne munafukai kamar Abdullahi bin Ubay da misalansa, kwatankwacinsa, lokacin da suka tura wa Yahudawa na Banin Nadir cewa za su taimake su a karan kansu. Mun wuce a baya lokacin da aka fitar da su, huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr. To a lokacin suka tura musu, suka ce to su munafukai, ka san munafiki ya iya magana, ya iya tsara zance, duk wata yaudara sai ka yarda da shi 100%, ashe hayinta kai. Suka tura musu suka ce za mu taimake ku idan an zo yaƙakku. Suka ce la'in ukhriju, yaquluna li ikwanihim allazina kafaru min ahli alkitab, suka gaya wa ‘yan uwansu wanda suke kafirai daga cikin ma'abota littafi, Banin Nadir, Yahuda kenan, la in ukhrijtum, idan aka fitar da ku daga garin Madina, la nakhrujanna ma'akum, za mu fita tare da ku, mu zamto tare da ku, mu taimake ku. Wala nudi'u fikum ahadan abadan, ba za mu taɓa yin biyayya ga wani ɗaya daga cikin mutane akan ku ba har abada, kowa shi mu muna tare da ku. Wala in qutiltum lanansurunnakum, kuma wallahi idan aka yaƙe ku za mu taimake ku, har da rantsuwa suka rantse. Allah sai ya ce wallahu yashhadu innahum lakazibun, Allah ya shaida cewa su maƙaryata ne, ƙarya suke a cikin abun da suka faɗa, ba gaskiya ba ne. Kuma ya faru gashi ba an fitar da su ɗin ba. Huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr, suna ina aka fitar da su? Ba su zo ba, ba su taimake su ba, ba su fita tare da su ba. To sai suka ce la in qutiltum lanansurannakum, yuqatiluna ma'ahum kenan, za su yaƙi tare da su suka ce. Sannan wala in qutilu la yansuruna, idan kuma aka yaƙe su ba za su taimake su ba, kuma an yaƙe su ba su taimake su ba. Wala in nasaruhum, aka ce ko da ko sun taimake su ma, sun faɗi za su taimake su, to idan aka zo la yuwalluna al-adbara summa la yansarun, za su juya da baya suna masu guduwa, ba za a taimake su ba. Wannan yake ƙara nuna maka cewa shi munafiki ba abin yarda ba. Sannan kuma duk abin da zai maka alƙawari a baki ne, iya bakin ne, iya baki zai faɗa abu, domin suna da daɗin magana da kuma iya tsara zance. Shi yasa aka ce wa in yaqulu tasma'a liqawlihim, idan za su yi magana sai ka saurari magana su saboda iya zancen su da tsara iya zance, sai ka yarda 100% sun mamaye ka. Da ƙarshe sai ka ga ashe sun jefa ka cikin rami baka ankara ba. To shi yasa Allah ya ce la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, ku ne mafi tsananin firgici a cikin zukatansu fiye da Allah, sun fi tsoron ku. Ai ana nufin suna jin tsoron ku sama da tsoron da suke wa Allah, domin Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa da aka ce idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Wani ɓangare, wata ƙungiya daga cikin suna jin tsoron mutane kamar yadda suke jin tsoron Allah, ko mafi tsanani fiye da yadda suke jin tsoron Allah din. Su ne waɗannan. Zalika bi annahum qaumun la yafqahun. Allah ya ce hakan ya kasance, wannan ya kasance ne saboda su mutane ne ba sa taɓa fahimta, ba sa fahimta. To sai aka ce la yuqatilunakum jami'an, ba za su taɓa yaƙar ku gaba ɗaya a tattara ba, illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur, sai dai a cikin garuruwa wanda suke masu ganuwa, wanda aka suke a gine daga can bayan katanga, a cikin garuruwan da suke a cikin ganuwa, aw min wara'i judurin, ko kuma ta bayan katangu. Ana nufin saboda tsananin tsoronsu da gajiyawarsu da kasawarsu ba za su iya fuskantar rundunar musulmai ba, su yi fito na fito da su gaba da gaba su yaƙe su, sai dai ta bayan katanga ta can garuruwansu su dinga jefo muku makamai, Su dinga jefo muku abin da yake zai rusa ku, amma su fito a'a, saboda tsoron su, domin an ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurin min Allah. A zuciyarsu tsoron da suke muku sun fi tsoron Allah, ma'ana tsoron da suke muku ya fi na tsoron da suke wa Allah, saboda Allah ba sa ganin sa, kuma azaban Allah suna ganin ba su ganta ba mu'ayana a fili, amma wannan kuma ku kuna da makamai kuma kuna da ƙarfi, to suna ba sa taɓa kwanciyar hankali a kanku, ba sa bacci isasshe, saboda suna tunanin komai zai iya faruwa, kamar yadda suke jin tsoron nan za ku iya musu wani abu. Ba'asuhum bainahum shadid. Kafin sannan sai aka ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, wa qulubuhum shatta. Za ka yi zaton cewa a haɗe suke, a tare suke da aƙidarsu da komai da ra'ayinsu, amma zukatansu sun rarrabu. Kamar su wannan Amerika da Isra'ila, ai ba a haɗe suke ba, sai dai manufa ce ta haɗa su, suka nemi taimakon su su zo a yaƙi musulmai, tun da dama duk suna adawa da musulunci. Ka yi zaton cewa, za ka yi zaton cewa a tare suke, amma zukatan sun rarrabu, yaƙar juna suke, ba sa taɓa ƙaunar junansu. Da Allah ya riga ya faɗa mashi, wanda shi yasa wanda ya san Qur'ani ya huta, domin an da an maka bayanin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu a duniya, ba wai sabon abu ba ne, duk ka karanta. Sai dai yana zuwa yana faruwa ne, sai ka tuno aya kai dariya a zuciyarka, ko kai bakin ciki na bakin ciki ne, ka ce to dama Allah ya baka labari da ba wani sabon abu ba ne. Domin koyaushe suna cewa qalat al-yahud laysat nasara ala shay wa qalat nasara laysat al-yahud ala shay wa hum yatluna al-kitab. Yahudawa suna cewa Yahudu a wannan nasara ba a bakin komai suke ba, su da wani matsayi, ba mutanen ƙwarai ba ne, ba su da komai su a wajen su. Haka su ma nasaran suna cewa Yahuda ai wulakantattu ne, mai suke da shi ba. To haka suke, ta hasabuhum jami'a, za ka yi zaton cewa a haɗe suke, a tare suke, amma wa qulubuhum shatta, zukatansu a rarraba suke, manufofinsu, sai dai manufa ta wani abu na ɗan lokaci kaɗan ya haɗa su. Za ka gansu a tare, amma gaya shine sai ka same suna da saɓani. Shine ahlul kitabi da munafukai, za ka same su kamar su wannan mutanen a kafirai, su Amerika ai munafukai ne, su kuma Ahlul kitabi Isra'ila, to za ka same su kamar yadda Ibrahim Nakha'i yake cewa ahlul kitab ɗin da munafukai kamar a yanzu za ka yi zaton cewa a tare suke, amma kuma manufofinsu, zukatansu a rarraba suke, abinda kowa ya ɓoye a zuciyarsa ya bambanta da na wancan. To shine zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Saboda hakan ya kasance ne su mutane ne wanda ba su da hankali, ba sa taɓa hankalta akan abin da yake Allah yana gaya musu. Kamasalin lazina min qablihim, Allah ya ce kamar misalin waɗanda suka gabace su ne, ƙariban a kusa kusa, ga mushrikai na lokacin yaƙin Badar. Zaqu wa bala amrihim, sun ɗanɗana kuɗa su, sun ɗanɗana tsananin al'amarinsu. Walahum azabun alim. Nan a lokacin yaƙin Badar an ragargaje su tun a duniya, sannan walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira da za su je su tara. Nan abin da ake nufi shine kamar misalin abin da ya samu kafiran Qurayshawa lokacin yaƙin Badar. To kaga kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu ta'ala an yake cewa su ne Yahudan Bani Qainuqa, su ma kaga a lokacin ga irin abin da ya same su. Saboda haka ƙarshe aka cin musu, aka yi nasara a kansu. To sai ake buga misali kamar sallar lazina min qablin qariban, a kusa kusa ke. To sai aka juya kamar sallar shaytani iz qala lil insani kufur, kamar misalin shaiɗan ne yayin da ya ce wa mutum ka kafurta. Wannan nau'in jinsin mutum ake magana, al insan kowanne. Falan ma kafara, yayin da ya kafurta shi wannan mutum bayan ya ruɗe shi, qala inni bari'un minka, sai ce to lallai ni na baranta da gare ka, ba ni ba kai. Kamar misalin waɗannan Yahudawa a cikin ruɗuwar da suka yi da maƙiyansu cewa za su taimake su, su waɗannan munafukai, ta hanyar da suke gaya musu cewa za mu yi yaƙi tare da ku, za mu taimake ku, za mu yi waye. Kuma abin ya zo suka ruɗu, sai bayan sun ruɗu sai suka ga ba haka ba. To shi ma shaiɗan haka yake wa ɗan adam. Kamar misalin shaiɗan ne Da zai ya ce maka ka kafurta, sai ka kafurta kuma sai ya baran baran da kai. Da haka waɗancan mutane suka yi musu. Ya tabbata akwai kisa da ake bayarwa cewa an ji Sayyidina Ali yana cewa akwai wani mai bauta da ya kasance yana bauta Allah subhanahu wa ta'ala tsawon shekara 60, ya keɓance kansa yana bauta Allah. Shaiɗan da ya nufin zai ruɗe shi, yana ta bibiyarsa, ya so ya ruɗe shi ya raba shi da wannan bauta Allah da yake, sai ya je wajen wata mata sai ya mata rauni. To da ya mata rauni sai ya ce wa ‘yan uwan wannan matar, abin da nake so da ku shine ku je wajen wani malami, wani mai bauta a cikin wata sauma'a, wata bukka, ku same shi ya yi mata magani. Ina ganin wannan raunin da aka yi mata shi yake da maganinsa. To sai suka je wajen wannan mai bauta da ya tsawon shekara nawa, 60 yana bauta, suka zo wajensa. To sai suka ce, to ga ta nan za mu batta a wajenka, kai tai mata magani har sai ta warke. To a daidai wannan lokacin, wata rana daga cikin kwanaki, sai ta burge shi, shedan ya shiga tsakaninsu. Saboda haka sai afka mata har ta ɗau ciki wannan matar. Kaga shedan ya samu nasara kenan ko? To sai da ya gaya mata ciki wannan matar, sai ya je ya kashe ta. Shi wannan mai bautar kenan, sai ya kashe ta. To sai shedan sai ya je ya gaya wa ‘yan uwan wannan baiwa Allah. To kafin ya je ya gaya musu, sai ya ce masa, abin da nake so da kai, ga irin abin da kai ka kusanci wannan mata kuma ka rasa ya zaka da ita da gawarta, ka kashe ta. To abu ɗaya za ka yi in taimake ka, in tseratar da kai daga wannan sharrin mutanen ita wannan baiwa Allah, kai mun biyayya, ko da sujada su ɗaya kai mun, shikenan kana mun wannan sujada zan kare ka, ba abin da zai same ka waɗancan dangin wannan yarinya ko matar. Saboda haka sai ya masa sujada, yana masa sujada sai ya ce, inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Ba ni ba kai har abada, ni na ji tsoron Allah Ubangiji mada ubangijin talikai. Kaga sai da ya zo ya me yayi ta bin sa, yayi ta bin sa, yayi ta bin sa, har sai da ya sa yayi zina, yayi kisa, sannan kuma ya zo ya bauta shi. To haka shi dan bai kyau, zai ta bibiyar ka, sai ya afka ka, sai ya ce to ba ni ba kai. A ranar alkiyama da aka ce lokacin da aka dasa ko aka saka 'yan wuta a cikin wuta, ga shedan da wanda ya ruɗa, sai su zo suna kawo masa ƙara suna cewa ai kai ka ruɗe a duniya, ka cuce mu, kai mana kaza. Sai ya ce ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ai ba tilasta muku ne ba, kuma ba ku tilasta mu ba, na ruɗe ku ne dai kawai, ni ma na kafircewa Allah kuma kun kafirci, laifin mu ɗaya ne yau, ba ni ba ku. Shine falan ma kafara qala inni bari'un minka ko inni akhafu Allah rabbul alamin. An ji kisa farko. Akwai wata kisa da ta zo ita ma, aka ce wata mata ta kasance tana kiwon dabbobi, ta kasance tana da ‘yan uwa guda huɗu. To a daidai wannan lokaci idan dare ya zo ko dare ya riske ta, to akwai wata bukka ta wani mai bauta, to sai ta shiga ciki ta bauta, ma'ana ta shiga ciki ta kwana a ciki. To a lokacin da ta sauka yau da kullum, yau da kullum tana kwana a wajen wannan mai bautar, to sai wata rana sai ya fajirci da ita haka ɗau ciki. To sai shedan ya zo masa, shi wannan bawan Allah mai bauta, ya ce da shi, ka kashe ta kawai sai ka binne ta, domin kai mutum ne da ake gaskatawa, ana jin maganarka, duk abin da ka faɗa mutane za su yarda, saboda kai mai bauta ne, ba a san ka da irin waɗannan abubuwa ba. Ina baka shawara, tunda ka yi wannan aika aika, kashe ta a nan kawai, ka samu waje sai ka binne ta, duk abin da ka gaya mutanenta za su yarda da kai. To sai ya kashe ta, sai ya je ya binne ta. Bayan ya binne ta, sai shedan ya Ya je wa ‘yan uwanta a cikin mafarki, sai ya ce musu akwai wani wannan bawan Allah wanda yake cikin wannan buka ɗin ya yi fajirci da ‘yan uwanku, kuma ta ɗau ciki, da ta ɗau ciki kuma ya kashe ta, kuma sai ya binne ta a waje kaza da kaza da kaza. Duk sai ya jefa musu a cikin mafarkin su, duk sai ya je wannan, ya je wannan, ya je wannan. To da gari ya waye sai suka je wajen wannan bawan Allah. Wannan kafin su je wajen shi wannan mai bauta, sai ɗaya ya haɗu da ɗaya, sai ya ce wallahi jiya na yi wani mafarki da daddare, amma ba na so in baka labarinsa, ko kana so in baka labarinsa ne? Sai ya ce eh, ba ni labarin, me ka gani a cikin mafarkin naka? Sai ba shi kissa cewa gashi gashi wannan ba wani bawan Allah ya yi kaza da kaza da ƴan uwan, kuma har ya kashe ta ya binne ta. Wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, ƙarshe sai suka ce ni ma wallahi irin abin da ka gani ni ma na gani. Duk suka ittifaki akan mafarkin, kowa ya ga irin wannan mafarki. Sai suka ce to abin da za a yi shi mu je wajen wannan mai bautar kawai, mu haɗu mu tafi wajensa. To suna zuwa wajensa suka kamo shi, suka kai shi a wajen sarki. To amma kafin su kai shi wajen sarkin, sai da shedan ya zo wajensa, ya haɗu da shi, ya ce masa wannan abubuwan duk da ya faru tun daga kusantar wannan mata da kashe ta da binne ta, duk ni na afka ka cikinsa, amma abu ɗaya za ka yi wanda za ka kuɓuta daga wannan sabon, ba wanda zai iya kuɓutar da kai in ba ni ba. Haka shi ɗan ya ce masa. Eh, yana zuwa masa a sifar abun nan ko sifar mutum. Sai ya ce masa to abin da nake so da kai, wannan laifi ba wanda zai iya tseratar da kai sai ni. Kai mun sujada, ko sujada guda ɗaya ne, sai in tseratar da kai a rufe al'amarin. Sai masa sujada. To yana yi masa sujada sai ya kauce, shi shaɗan sai ya tafi. Sai ga ƴan uwan wannan baiwa Allah sun zo sun kama shi, sai suka tafi da shi wajen sarki, sarkin garin kenan. Saboda haka sarki ya baranta da gare shi, aka kama shi aka kashe shi. Kaga yi masa gada zare kenan ko? Eh, ni babu gaba ɗaya. Eh, duk ya rasa komai, sai da ya ruɗe shi ya je fasikanci da ita, sannan ya kashe ta ya binne ta, sannan ya zo ya bauta a shedan, sannan ya zo ya rasa ransa gaba ɗaya kuma akan shirka. To shine kamar salin shedani iz qala lil insani kufur, kamar misalin shedan ne yayin da zai ce wa mutum yi kafirci, ya ta ingiza ka, ko bai fito ka gan shi ba fa, zai sa ma a zuciyarka je ka aikata shirka, je kai shirka, je kai kaza, je kai kaza, ka dinga jin abun a zuciyarka tunda ba a ganin sa yanzu. Falan ma kafara, lokacin da ya mamaye ka, qala inni bari'un minka, sai ce ba ni ba kai, musamman lokacin da zaka mutu za a zare ranka, shikenan ba shi ba kai, ƙarshe a zare ranka ka mutu akan kafirci. Inni akhafu Allah rabbal alamin zai ci. To irin wannan kissa ta saba da kissar Jurayj, wannan bawa mai bauta da aka kawo a cikin Riyadus Salihin da kuma sauran littafai. Shi Jurayj bawan Allah ne na ƙwarai mai bauta a cikin sauma'a, shi ma irin wajen bauta din na ya ware yan bukka haka, yana bauta kullum, yana sallah, yana bautar Allah subhanahu wa ta'ala. To sai mahaifiyarsa wata rana ta zo wajensa, tana neman, tana so za su yi magana da shi. To amma sai ta gan shi yana sallah. A cikin sallah sai ya ce to ya Allah, ga mahaifiyata ga kuma sallah ana yi, wanne ya kamata in? Sai zuciyarsa ta ce kawai ci gaba da sallah, ƙyale mahaifiyar. Ta gaji da jira ta tafi. Washe gari ta sake dawowa, ta gan shi yana sallah, nan ma ya sake irin wannan tunani, ya ci gaba da sallah har sau uku. Sai ta ce to Allah ya haɗa ka da sharrin karuwai, tunda ni na zo so ɗaya, so biyu, so uku ina son magana da kai, me kanka takaita ka zo mu magana, ka ci gaba da sallah. To ana nan ana nan, saboda addu'ar mahaifiya guba ce, musamman ta sharri, ta alkhairin ma tana tasiri. Idan suka ce Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya maka kaza, to za ga tana tasiri. Idan suka yi maka baki kuma take na yake kama ka. Shi yasa aka ce addu'ar iyaye da zalunci tun a duniya take fara, yake fara kama mutum sakamakon su. Ba sai an je lahira ba, tun a duniya ake fara ganin sakamakon sabawa iyaye da kuma zalunci a duniya, sannan kuma da abin da za a girba a lahira.
To sai ta ce Allah ya haɗa ka da sharrin karuwai. To sai wata baiwa Allah karuwa ta je ta yi zina da wani ɗaya daga cikin wani makiyayi mai kiwon dabbobi, ya zina da ita, ta ɗau ciki. To bayan ta haihu a gida, aka tambaye ta waye mata wannan ciki, sai ta ce wannan bawan Allah ne fa Juraitu mai bauta a cikin sauma bukka, ba mutumin kirki ba ne shi ya mun. A take nan aka taho da gungun mutane, aka zo aka rusa wannan bukkar tasa, aka fito da shi, aka fa aka yi ta dukansa, aka yi ta dukansa. Sai ya ce yana neman alfarma guda ɗaya, ku dan banda in za ku kashe ni, in ko da raka'a biyu ne in gana da Ubangiji na, daga nan sai ku kashe ni. To sai suka bashi dama ya sallah raka'a biyu, yana itawa sai ya je ya tsunkuni cikin yaron da ɗan yatsansa, ya ce ya kai yaro, waye babanka? A take nan yaro sai ya ce wane ne dan wane a waje kaza mai makiyayi. To sai suka dawo hayyacin, suka ce ashe wannan bawan Allah ne, waliyin Allah ne, muna neman afuwa, ka yafe mana abin da muka yi maka, za mu gina maka ta zinare ita wannan bukka taka. Ya ce shi baya so, a mayan masa inda take. To wannan yana daga cikin wanda suka yi magana suna ƙananan yara ko shi wannan wanda ya magana da Juraitu, da kuma Isa alaihi salam, shi ma yana daga cikin wanda ya magana da mutanensa da suka ce lokacin da ta taho fa asharat ilai qala qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, suka ce ai ma ya ta Haruna ma kana abuki marasau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Suka ce ya uwar Annabi Harun, mutum babanki ba mutumin banza ba, mahaifiyarki ba mazinaciya ba ce, ya maka ganki da jaririn yaro? Sai ta nuna shi, ta ce fa asharat. Sai ka ce ta yaya za mu magana da yaro ƙarami yana tsumman goro? Sai ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. To sai musu magana shi. Sannan akwai shahida shahidu, shine lokacin da yawa wasu malaman sun ce ƙaramin yaro ne, kissar ita wannan da take suna a Imra'atul Aziz, lokacin Yusuf alaihi salam, da ta shirya masa makirci matar sarki ɗin, saboda mutum ne da Allah ya bashi kyau mai tsananin kyau, kuma ya zo a matsayin bawa a gidan tun da tsintarsa aka yi, da aka tsince shi aka sai da shi, ya je a matsayin bawa na gidan sarki. Ta dinga shirya masa, sai da ta kirawo shi ranar da ta yi shirin za su yi wannan fasikancin, ta kulle ƙofofi da tagogi, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, duk ta rurrufe. Bayan ta kulle, sai to sai shine ya juya da baya zai gudu, ta jawo rigarsa har ta yage ta baya. Allah ya bashi dama ya fita, wala kad hammat bi wa hammat biha laula an ra'a burhana rabbi. To sai ya fita, to sai ta kulla masa shari, ta ce ai wannan bawan da kake gani bayan sarkin ya dawo ya neme ni. To aka ce waye shaida sa? Wa shahida shahidun min ahliha in kana bi qamisuhu qudda min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kadhib, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa ma'ana fa sadaqat a fa kazabat wa huwa wa hiya min wa huwa min as-sadiqin ko wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kazabat wa huwa min as-sadiq. To sai aka ce a duba, a je a duba a gani. Sai ya ba da shaida, aka ce wasu malamai suka ce shi ne yaro. Ya ce a je a duba a gani gasa, in ta yage ta baya to ita ta neme shi yana neman gudu, in ta gaba ne kuma to shi ne. To shi ne fala mara a kamisa qudda min qubuli, ko lokacin da aka ga a min duburin kai, fala mara a kamisa qudda min duburin qala innahu min kaidikun. Lokacin da aka ga rigar tasa ta yage ta baya, sai aka ce kaidun ku ne mata, kaidin ki ne. To aka gano, sai ba da shaida, shi ma yana da cikin wanda suka ba da shaida suna ƙananan yara. Da kuma wani bawan Allah wata rana, muna ɗan kawo kisan ne don a san su, ko ya ku karanta a wajaje da yawa a cikin hadisai don ku san waɗanda suke magana suna ƙananan yara. Wata baiwa Allah tana shayar da yaron ta wata ran, haka sai ya saki shayarwar, sai ga wani mutum ya zo ana dukansa, an biyo shi da gudu ana dukansa. Sai yaron ya ɗaga kai sai ya ce Allah ka sa an zama kamar wancan. To bayan haka kuma waɗannan lokaci kaɗan sai ga wani ya zo a cikin sifa mai kyau, akan doki, akan kaya masu kyau. Sai mahaifiyar ta ce Allah ka sa ɗana ya zama kamar wancan. Allah ya ce ba amin ba. Sai yaron ya ce ba amin ba. To shine maganar da ya sa a wancan na farko an biyo shi ne akan gaskiya, an kala masa sharri, ya yi sata, ya yi kaza, kuma ba daidai ba, ba gaskiya ba ne. To shi yasa yaron sai ya ce Allah ya sa ya zama wancan.
Mai gaskiya. Wannan kuma dukiya haram ne, ba mutumin ƙwarai ba ne. Ga shiga tsaf a zahiri, amma ba mutumin ƙwarai ba ne. Sai yaron ya ce, Allah kar ka sa na zama irin wancan, a zahiri ga sifa mai kyau. Na gaba shine wanda ya magana lokacin yana yaro, Ashabul Ukhdud, lokacin da su ne wannan kissa da aka kawo ya gulam, shi ma an kawo kissa gulam, mun sha ba da ita ana mun ba da ita lokacin da muka yi tafsirin shekarun baya da suka wuce na Suratul Ukhdud din. To kaga muhallin shahid, bayan duk an yi abin da aka yi, ai musulmai an haƙa rami ƙatu, ana ta jefa su, ana ta jefa su, har sai da wata mata ta zo da goyo a bayan ta, ɗanyen goyo, tana ta kuka, tana ta wani jinkirin, ma'ana ta jinkiri, ba ta so ta shiga, ɗan take tunani, ba wai ita kanta. Sai ya ce mata, ya umma isbiri innaki alal haqqi. Yaron da yake bayan ta a goyo ce, ya mahaifiyata, ya umma, ki haƙuri, kina kan gaskiya, sauri ki shiga wutar. Sai ta kutsa cikin wutar, ta shiga da wannan yaron da suka ƙone. To wutar a lokacin sai ake sata ta zama sanyi a gare su da aminci, kuma sai Allah ya zare ransu. To wannan shine yana daga cikin wanda wasu daga cikin wanda suka yi magana a lokacin da suke ƙananan yara. To muhallin shahid shine dai waccan kissar da muka bayar ko, kamar salin shaitani iz qala lil insani kufur, kamar misalin shaitan ne yayin da zai ce wa mutum ka kafurta. A da da suke ganin sa ke, a yanzu ba a ganin shaitan sai dai rudin sa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana haka matarsa Safiya ta kawo masa ziyara lokacin da yake itikafi a masallaci a goman ƙarshe. Bayan sun gama tattauna a masallaci haka, to sai taso zai raka ta bakin ƙofa ta tafi gida. To sai ga wasu mutane suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Safiya matarsa, sai suka yi sauri, da suka ga manzon Allah sai suka yi wuce da sauri suka sulale. Sai manzon Allah ya ce, ala rasulukum, ku dakata, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Safiya ce fa. Sai suka ce, subhanallah ya maikin Allah, ai ba ma tsoron, ba ma tunanin wani abu, ai ba ma zargin ka ko wani abu. Sai ya ce, ina jin tsoron inni khaitu an yi quzafa fi qulubi kuma sharran aw shay'an. Yace ina jin tsoron ka a jefa muku wani sharri a cikin zukatanku ne ko wani abu, domin shedan, inda shedana ya jiri min adam majarad dam, domin shedan yana gudana a jikin dan adam kamar yadda jini yake gudana a jikin dan adam, haka shedan ba inda baya shiga a cikin dan adam. To shi yasa sai ya gaya musu wannan, ya ce kar a jefa muku wani abu ku je ku kafirta, ku yi ridda, ku zargi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kirawo su ya gaya musu. To kaga muhallin shari shedan da nake so in gaya muku a nan shine shedan yana gudana jikin dan adam, ba sai ka gan shi, zai iya shiga ko ina a jikin jijiyoyinka kamar yadda jini yake gudana, ya ruɗe ka. Yanzu ya ruɗe ka, ya je ya sa ka kai kafirci ko kai shirka, sai ya tabbatar da ka tafi, ka fada cikin kafircin, ka fada cikin shirkan, sai ya janye shi ya gama da kai, sai ya nemo kuma wani wanda zai batar, amma kai ka riga ka tafi. Falan ma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Lokacin da ya kafirta sai ya ce lalle ba ni ba kai, ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Shi yasa aka ce yana kafa abin da yake kujerarsa da karagarsa a tsakiyar ruwa. Kullum sai ya raba a awanuhu, su ne mataimakansa da yaransa, ba shi kaɗai ba ne, yana da yara da dangi da zuriya. Da safe kullum za a ba da duti a ce kowa ya je tafiya aiki, a tura wannan nan, a tura wannan nan, a tura wannan nan. Shi kuma yana zaune yana jira a kawo masa result da yamma. Da yamma bayan sun je duk sun yi abin da suka yi, shi ɗan da ya baza su, kowa zai zo ya kawo sakamako. Na farko sai ya ce, ai yau na yi ƙoƙari, ina ta bibiya, ina ta bibiya, sai da na sawa ne ya sha giya. Ya ce kai kuma gefe, ba kai abin arziki ba ko? Sai ya ce to waye kuma na gaba ya zo. Wani ya zo ya ce ina ta bibiya, ina ta bibiya, sai da na sa shi ya zina. Ya ce kai, kai ma dai da sauran ka kai abin arziki ba. Wani ya ce kai, ina ta bibiyar wani bawan Allah har sai da na sa shi ma ya yi sata. Wani ya ce ya sa ya yi sabo kaza. Sai na ƙarshe zai ce sai da na shiga wani gida na yi ta bin wannan mijin da matar, na dinga sa su rigima, da dinga sa su faɗa, har sai da ya saki matarsa. Sai ya ce matso nan, matso nan, kai kake da matsayi yau. Sai ya sa masa hular abin nan ko girmamawa a wannan rana, ya ce kai babban aiki. To saboda wannan ba ƙaramin tasiri ba ne ko shedan ya shiga ya sa a yi saki abu qabdul halali ila Allah ko a talak.
Mafi fushin mana mafi halal ɗin da Allah baya so shine saki. Duk da hadisi mai rauni ne, to amma abin da ba a so kenan, in dai ba wai ta kai ta kawo ba dole. Shi dan yana farin ciki ya ga ya rusa gida, miji da mata sun rabu, an yi baran-baran, har yana sa masa hula ta girmamawa, ya ce lalle ya yi babban aiki. Wannan fa duk ruɗin shedan ne, ba ta inda baya zo wa ɗan adam. Summa la'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin. Haka Allah ya ce za su je musu shedanin min bayna aydihim ta gaba, wa min khalfihim da baya, ko wa an aymanihim wa an shama'ilihim, dama da hagu, duk yana zuwa. In ka ma'ana ta nan ka kubuce, to zai biyo maka ta nan. In ka kubuce, zai biyo maka ta nan. Ana magana fa ta ɓangaren dama ko zai iya zo maka, ko da addinin ma bai baka, ko masallaci ne sai ya shigo. Aka ce lokacin da ake kiran sallah, shi ɗan ya kabilu ko yana gudu, wa huwa duraqun, zai zura da gudu yana tusa, har sai ya je can ƙarshe inda baya jiyo wannan kiran sallah ɗin, sai ya tsaya. Sai ladani ya gama kiran sallah sai ya dawo. Nan ma aka zo iƙama sai ya sake rugawa duk, sai ya daina jiyo iƙamar. Don aka fara sallah sai ya shigo, bai baku ba, sai ya dinga shiga inda yake an bar gab a wajen sahu, ba a haɗe sahu ba, sai ya dinga shiga yana sa muku darsa, sai ka ga liman yayi rafkarwa, sai ya rasa raka'a nawa yake. Shi dan ne ko shi wannan mai sallah mamudin sai ya sa masa tunani na duniya, shekara 20 da ya wuce, sai ya tuno wani abun da ya manta shi bayan shekara 20 ko 15 ko sai ya sa maka tunanin duniya duk sai ya tawaye maka. Ka san kuma irin wannan ana tawaye ladan sallah din. Sannan sai ya zo ya sa ka a cikin ɓangaren alkhairin ma, sai ya ce to ka yi mana, ka gyara sallah ka mana saboda su wani su gani, ka gyara karatunka saboda su wani su gani. Kaga ya sa maka wuri kenan, addinin ma bai min bayna aidin wa min kai wa an aymanihim kenan, dama kenan, wa an shama'ilihim. Haka ta hagu ma sai ya zo ya dinga tsarsa maka abubuwa na sharri. Ka je ka sha giya mana, damuwan nan da kake ciki za ka samu relief, ko kana shan giya sai a bana, ko kamar yadda yan shaye-shaye suke, suka ganka cikin damuwa sai su ce to ai muna da maganin damuwa, ka zo a baka, duk wannan damuwa za ka daina ta. Kana sha kuma sai ka ce to da na shiga damuwa ai ga magani, shikenan an sha ma ilimi kenan. Sannan sai ya ce talauci ya ishe ka, ya za a yi ka zauna cikin talauci? Ka sa lallaba kayan dan uwanka ka sata mana, ko ka je ka kai mai sani, ko ka damfare shi, ka cuce shi. Domin take alert ma ana yi yanzu, ko da wanda suke masu za a ce an tura maka kuɗi, gashi dai ka ga alert ɗin amma zero fanko ne, ba inda ba a yi. Sai mutum ya zo ya lodi kaya. Ai akwai wani bawan Allah can irin kayan awo ɗin nan yake ko, ya zo ya ce a ba shinkafa kwano 20, wake kwano 10, taliya kwano kaza, sai da ya haɗa kayan wajen 100,000. Sai ya ce to ba na a account ɗinka in tura maka. To sai ba shi account ɗin, sai ya ce to ai na tura maka, gashi ma ka gani a wayata. Sai nuna masa ga alert ɗin ya tafi, shi kuma bai ga kuɗi, ya ce ba zai ba da kaya ba har sai sun shigo. Sai ya ce to shikenan, ina ga network ne da Allah. Shi da matarsa suka zo kamar mutumin kirki, sun faka mota a gefe, suka ce motar mu tana can bakin titi, bari mu je mu ɗauko mota sai mu iba. Dawowa da bai baki inda ya ce ku iba shikenan, ai zai shigo, zai shigo, shikenan kayansa sun tafi da kuɗin. To ana yin wannan, dole 'yan kasuwa su kula. Idan za a tura maka kuɗi, ka tabbatar da sun shigo cikin wayarka, ka a nuna ma a wayar wanda ya turo. Ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba irin wannan. Sai bayan an tafi sai ka ga shiru, ko kuma su shigo ɗin daga baya sai ka duba account balance sai ga zero, an kwashe su, dama na ƙarya ne suka sai addu'a. To shine wa an shama'ihim wala tajidu aktharahum shakirin, nan ma bai baka shedan ba za ka samu mutane da yawa masu godiya ba. Allah zai baka ni'imomi da yawa amma ba za ka gode ba, sai ka dinga rainawa. Domin da Allah ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum. Ku dinga duban wanda suke ƙasa da ku kullum a komai, da ilimi da ni'ima da lafiya da kuɗi da waye, ka ku dinga duban wanda suke sama da ku. Wannan shi zai sa ba za ku wulaƙanta da ni'imar da kake cikin ta. Amma kana duban sama kullum, ai wani ya fi ni, wani kaza ne, wani kaza, to za ka ta wulaƙanta abin da Allah ya baka. Shine bala tajidu aktsarahum shakirin.
Sai ka ki gode wa Allah, kana ganin Allah bai ma komai ba. Wal yaz billah. Na a banda wannan ana nufi na duniya ko wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun kake magana. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Bangaren lahira kuma ai tsira ake. Wani kullun yana sallah a jami'i, ni bana yi, me yasa? Ai sai na wuce shi. Wani ya haddace Qur'ani, ya za a yi bari? Sa'ana ne, bai kai ni ba, sai na kamo shi. Ai ba a bari sahun farko ka zo ka ce ai alfarma ne ko bari wani ya zo sai bismillah bismillah. Ai ba aka shigewa za ka ko shigewa za ka, in ya ga dama gobe zo da ai ba alfarma wajen addini, tsira ake yi. Ko kai da babanka ne, ɓangaren addini ba a cewa ai alfarma wani kaza ne bari yayi, barin daga masa kafa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ya ce a cikin haka aikin alkhairi masu tsere suke tsere, ba a duniya ba. Ana gina gidaje, ana siyan motoci, ana ɗinkuna, ana kaza, duk wannan shirme ne, duniya ne, ba shi ya kamata ku tsere ba. Aikin alkhairi, wane yana aikin alkhairi kaza da kaza da kaza da kaza, me yasa ni ma ina da damar da zan yi ba na yi? Ko na fi shi dama amma ba ni ba na yi, bari in tsere in kamo shi ko in ci shi. Haka sahabbai suke radiyallahu ta'ala anhu. To shine kamasalin shaitani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai Allah ya ce fa kana aqibatuhuma annahuma fin nari khalidaini fiha. Ƙarshen makomansu su biyun zai kasance da shi shaiɗanin da wanda ya rudar shine wuta, khalidaini fiha, za su dawwama a cikinta. Wa zalika jazaa'u zalimi, kuma wannan shine sakamakon azzalimai. Fa kana aqibatuhuma shine a ƙarshen al'amarinsu na wannan kafircin. Wasu malamai suka ce shine yin kafircin da mai aikata kafircin, an gane? Ko kuma shi ɗin shedan ɗin da ya ruɗe ka da kai da ya ruɗa, ko kuma aikin da ka aikata na kafircin da kai mai kafircin ko aikin, ƙarshe dai wuta wuta ce makomako. Khalidaini fiha, za su dawwama a cikinta. Shi yasa ya zo da wata ƙira'a fa kana aqibatuhuma, sai ya zamto a wannan lokacin sai ya zamto ismu kana ke. Fa kana aqibatuhuma maimakon fa kana aqibatuhuma annahuma fin nari, cewa suna cikin wuta waɗannan mutanen guda biyu, khalidai fiha, za su dawwama a cikinta. Wa zalika jazaa'u zalimin, kuma wannan shine sakamakon azzalimai. Za a zo kira ga muminai idan Allah ya kai mu gobe. Lokaci ya riga ya cimma, za mu dakata insha Allah, sai idan Allah ya kai mu za mu dora, in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna muku musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da rashin tsaro da talauci da dukkan wani makirci da ake shirya wa musulmai da musulunci, Allah kana kallon su, Allah ka mana maganin su, Allah ka rusa su, Allah ka daidaita su. Allahumma zalzilhum, Allahumma hazimhum, Allahumma alayka bihim fa innahum la yujizun. Ya Ubangiji Allah kare mu, Allah Ubangiji ka mana ɗauki halin da ake ciki na rashin tsaro da talauci da yunwa da sauran abubuwan ki, Allah kare mu bi rahmatuka ya arhamar rahim. Sannan azumi da muka gabatar da wanda muke da wanda za mu yi nan gaba da addu'o'i da kuma ibadu, Allah karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka, mu karan kanmu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zo a muku. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar Malam Mustapha Abu Musa, muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.